Wai dan saboda faranta iyaye aka ce in iyayenka ba sa nan sun mutu, to nemi abokanansu ka kyautata musu. Kame da wani abokin babanka kaman babanka, ko kanin babanka kaman babanka, ko yayan babanka kaman babanka. Saboda tsabar wato mutuncin iyaye, su bayan sun mutu ma sai an kyautatawar wai ba a daina, sai an nemi sa'annin su, kawayensu. To amma yanzu abokanan iyayen nan namu ma mun san su ma, abokin babanka ma ka san shi, da ne ake sanin abokin baba, amma yanzu babanka yana mutuwa ba ruwanka da abokin shi, ba wata alaka. Abokin babanka ya mutu ba za ka je ta'aziya, abokin babanka wani larura, babu dai zumunci, babu. Mahaifiyarka tsakaninka da Allah nawa ne ka sani kawayen mahaifiyarka, nawa ka sani? Wannan fa duk abubuwa ne da shari'a ta ce mu kula da su, amma suna nan a cikin rami mun binne su mun manta. Sau nawa ka je ka gaida kawar mahaifiyarka? Sau nawa ka je ka yi abin alheri da taimako wa kawar mahaifiyarka saboda dalilin mahaifiyarka? Sau nawa ne? So yana da kyau mu kula da wannan, mu kiyaye.